Masu kallon tashan NTA Hausa, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Matasa da Sana'a. Shiri ne da zai dinga zuwa muku daga tashan NTA Hausa. Shiri ne wanda za mu dinga zuwa wajen matasa masu sana'a iri daban-daban domin mu yi hira da su akan sana'o'in da suke yi. Ya aka yi suka fara wannan sana'an, wani irin riba suka samu a wannan sana'an, da kuma wani irin ƙalubale suka samu a cikin irin wannan sana'an. Sunana Yusuf Audu Sarkin Gishiri. Ga mu a wannan waje na Area 11 a Manga Plaza. Za mu shiga cikin wannan gurin domin mu yi hira da Malam Adamu mai gyaran agogo. Za mu yi hira da shi mu ji ya aka yi fara ita wannan sana'a, wani irin nasarori ya samu, da kuma wani irin ƙalubale ya samu, da kuma wani irin kira zai ma matasa su ma su shigo cikin irin sana'o'i domin dogaro da kansu. Masu kallon tashar NTA Hausa, ga mu mun shigo cikin wannan waje inda za mu tattauna da shi Malam Adamu mai sana'a gyaran agogo a cikin wannan shiri na Matasa da Sana'a. Za mu tambayi Malam Adamu shin ya aka yi fara ita wannan sana'a na gyaran agogo, wani irin nasarori ya samu da wani irin ƙalubale ya samu a cikin wannan sana'a. Duka wannan shiri ne a cikin wannan Matasa da Sana'a, duka wannan tambayoyin za su biyo a cikin wannan shirin. Da farko Malam Adamu, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ci takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Sunana Adamu Abdullahi. Ni a matsayina na wanda yake wannan sana'a, a takaitaccen tarihi na, an haife ni a garin Zaria cikin a ƙasar Zazzau, wanda na taso na girma a garin Kaduna. Na girma a cikin garin Kaduna, wanda wannan sana'a da nake yin ta na koye ta a cikin garin Kaduna a nan Central Market da ke cikin garin Kaduna. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin ainihin lokaci da na yi amfani da shi na koyi wannan sana'a. Na koyi wannan sana'a tun 1991 na fara yin wannan sana'a. Lokacin ina zuwa makaranta, a daidai lokacin na fara secondary school, sakamakon na je makaranta na dawo, to sai nakan kusanci masu wannan sana'ar da yake suna kusa da gidanmu inda suke zama. To daga nan ne na fara ainihin sha'awar sana'ar, kuma na zauna tare da su tsawon lokaci, wanda cikin ikon Allah har yau dai gashi wannan sana'ar ita nake neman abinci da ita a yau da kullum.
Malam Adamu, masu kallon mu za su so san shin ya aka yi ko kuma me ya baka sha'awa na ka fara ita wannan sana'a na gyaran agogo ɗin?
Alal hakika na yi sha'awar wannan sana'a, na kuma fara koyonta sakamakon kullum in na fito daga gida, na fito lokacin da zan ɗan fito zuwa wasu wurare na kai komo da sauransu, to sai in ga wurin sana'ar nan yana cike da jama'a, ana kai komo, ana hada-hada na yau da kullum. Da wannan ne na samu wurin zama a wurin nan nake zama tare da su. Sakamakon zaman nan da nake da su, Allah da ikonsa sai na ga dai sana'ar nan akwai gaskiya ainihin natsuwa cikinta, akwai kuma alheri tare da ita. Wannan ya bani sha'awa. Taro sisi da ake samu a lokacin da mun je mun dawo makaranta, bani da wani abu da nake yi da zai iya taimaka min, kuma akwai ɗan buƙatu irin na samartaka lokacin nan aka sai takalmi ko za ka so ka ga wata 'yar riga ka siya, to sai na sha'awaci in yi wannan sana'ar don samun abin kashewa a cikinta. To da wannan ne na je makaranta na dawo, sai in zo kuma sai in zauna wurin wannan sana'ar. Haka tsawon lokaci har na gama makaranta na. Na halarci makaranta ta BATC Technical School, wanda kuma na attended ɗin class na MVM, Motor Vehicle Mechanic. Shine class ɗin da na ainihin shiga wanda na yi karatu a cikinsa a nan Mando, Kaduna, wanda daga Central Market nake tafiya can in je in dawo, in kasance wurin sana'ar yayin da na dawo daga makaranta, mu ci gaba da mu'amala da maigidana har zuwa lokacin tashi.
Wato lokacin da ka fara ita wannan sana'a ɗin kana makaranta, kuma bai sa ka kai ƙasa a gwiwa ba, ka zo ka kama ita wannan sana'a na gyaran agogo. Daga lokacin da ka fara ina wannan sana'a, shin wani irin nasarori ka samu a cikin ita wannan sana'a?
Alhamdulillah, gaskiya akwai nasarori. Nasarorin suna da yawa, wanda ma in aka ce a ƙididdige su ne, ina ganin ba za su ƙididdigu ba. Ina ganin tun daga lokacin da na fara wannan sana'ar, nasara ta farko alal haƙiƙa kusan na samu kaman freedom na yayi a gida, wanda yake dai dan abin da zan sa takalmi na, kuɗin mota na na zuwa makaranta, abin da zan yi amfani da shi na ma na 'yan kayayyaki saɓanin irin wanda mahaifi ya Mallaka min su, to duk ina iya siyan su a cikin yau da kullum a sana'a da nake, wanda sana'a ta wadatar da ni in samu haka nan da irin ɗan abin da ba a rasa ba na samari na ƙwalama. Ina son wannan in siya, ina son wannan in siya, to duk a wannan sana'a alhamdulillah. Kai ba ma hasali iya wannan ba, har adashe ina iya yi a cikin sana'ar. Na kasance ina yin tattali, za mu yi adashe lokaci zuwa lokaci, mutum ya karɓa don ya gudanar da wasu buƙatu da yake da su a gaba. Yauwa, wannan gaskiya an samu nasara mai tarin yawa, wanda har na gama makaranta da ita kusan ina jin mahaifina bai samu matsalar ɗaukan ɗawainiya na zuwa makaranta da dawowa da sauransu, don ina iya samun kuɗin mota a cikinta. Ina samun kuɗin da zan je in yi hidindimu a makaranta da abokanai da sauransu har in dawo makaranta, har na gama makaranta alhamdulillah.
Duka a cikin ita wannan sana'a ne.
Duk a cikin wannan sana'a na gudanar da ita haka.
To alhamdulillah.
Eh.
Shi agogo yana da nau'i nau'i daban daban. Wani agogon za ka ga yana wani irin shin da aka wannan ɗin shi. A cikin gyaran agogonni da kake, agogonni daban daban, wani agogo ne ta wani ɓangare ne ka fi ƙwarewa a gyaran agogo?
To, alal haƙiƙa lokacin da muka koyi sana'an nan, kusan mun koyi sana'ar farko da agoguna wanda aka same su, wanda a yanzu ana samun agogunan, duk da akwai wasu agogunan da yanzu babu su, kamar Seiko 5 wanda yake akwai A and B, automatic ne. Sannan akwai agogo Citizen wanda yake zuwa, shi ma ana samun shi automatic ne. Sannan akwai agogo kuma Kami, shi ma automatic ne. Akwai agogo Tel wanda duk a wannan lokacin ana samun su, shi ma wani ne wannan agogon yake zuwa. Akwai kuma Jobai, shi ma agogo ne wanda yake wani ana samun su. Akwai Erex wanda shi ma a wayannan lokutan ana samun su. Amma duk yanzu wayannan agogunan fa, in ba kamar Seiko 5 da Citizen ba, kusan duk ba za ka same su ba. In masu gyara na yanzu ma yawanci in ba wanda ya sami iyayen gida irin wa'incan mutanen na farko ba, to alal haƙiƙa gaskiya wani ma bai san, bai kila yanzu zai taɓa jin sunan irin wannan injinan da nake faɗa yanzu ɗin.
Irin wannan agogon sosai.
Yauwa, don masu yan wanda suka yi shigi sana'ar a baya bayan nan, to ba su ma sun tadda irin wannan agogunan ba da wannan injinan da sauransu. Wanda yake akwai su da yawa, akwai irin su Omega, duk da shi Omega shi ma ana samun su yanzu. Akwai Rado, Rado ma ana samun shi har yanzu. To akwai wasu agoguna da yawa wanda duk sun ma ɓace, za a samu su injinan sun zo automatic. Akwai wanda suna zuwa mai batir kuma. Yauwa, duk akwai su wa'innan.
Duk akwai su. To kusan shi agogon tun da ka ce ka kira suna agogo akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Na'am.
Kuma yanzu kusan akwai zamani na ci gaba wanda ana amfani misali ko a ce da kwamfuta ko kuma a ce mutum sai ya sa tabarau.
Eh. Na'am.
Na ga kana gyaran agogon kuma ban ga tabarau a idanunka ba.
Na'am. Eh, na'am.
Shin ya kake yin ƙoƙarin wajen gane cewa wannan agogon kaza ne ya ɓaci, kaza ne ya ɓaci ba tare da ka sa tabarau ba sai ka ga cikin agogon sosai?
Eh, to wannan alal haƙiƙa gaskiya baiwa ce ta Allah, wanda kuma Allah ya min baiwan lafiyar ido. Duk da akwai abokananmu wanda muka taso tare da su yanzu kanka sai sun sa gilas ɗin nan. Amma Allah ya sani ni dai har yanzu in dai a wannan aikin ne, to gilas baya cikin ajanda ta wanda sai na sa shi sannan in yi sa. Yauwa, sai dai alal haƙiƙa wani abun zai iya yiwuwa ya zo min ya yi nisan da zan ce kila wannan yau rauni duk da shekaru suna shigowa. Eh, amma dai in dai abin da ya shafi aikin in fito daga safe har dare, to ban da buƙatan gilas zan yi sana'ar in sha Allahu kuma har in tashi lafiya lau ba tare da na buƙaci gilas ba. Wannan
Mutane da dama sukan kawo agogonni don ka gyara musu.
Na'am. Na'am.
Shin ya mu'amalanka take da waɗanda jama'a da suke kawo maka agogon na gyara?
Eh, alhamdulillah, mu'amala da mutane ana yin sa gwargwado cikin kwanciyar hankali da kuma kiyayewa. Don babbar abin dama shine wajen mu'amala da mutane, na farko mutum ya riƙe gaskiya, na biyu kuma ya riƙe amana. Yauwa, wannan yana daga cikin daraja da ƙima ta wannan sana'a. Duk da ita an samu wasu mutane da yawa wanda aka same su a wannan sana'a sun yi shahara da suna na rashin, na ɓatanci, na rashin cika alkawari da rashin riƙe amana. Amma alhamdulillah ina iya bakin ƙoƙari na da wannan nema nake gani yake ƙara man ƙwarin gwiwa har yau nake zama cikin sana'ar. Saboda duk wanda ya mu'amalance ni zan iya ƙoƙari na in ga na yi mu'amala da shi ta gaskiya, ta amana. Da hakan ne za ka ga gobe ya dawo, jibi ya dawo, har ma ya sake turo wasu ya ce ka je wajen wane domin na jarraba na je na yi, na samu biyan buƙata a wajensa. Sannan akwai wasu da yawa wanda za su zo su kawo maka agogo, su zo su baka, su ije shi. Wani in ya baka ya tafi sai ya ɗauki tsawon lokaci ba ka gan shi ba. Ya Allah ko wani dalili na wani tafiya. Wani kuma yana nan a kusa zai bar maka shi ne, kai ta zama da shi har zuwa wani lokacin da zai waiwaye ka. In Allah ya sa mai kiyaye ni ka kiyaye zai tadda abin shi lafiya lau, sai ka ga yayi farin ciki, yayi godiya, yayi mamaki cewa har yanzu akwai irin waɗannan mutanen. Wani kuma in aka samu akasi sakamakon yau da kullum, Kowane mutum da irin ɗabi'arsa da halinsa, sai ka ga an samu matsala, za a zo ana ta hayaniya da mai gyara, ana cewa na bashi abuna ya ɓace, na yi kaza kaza ya ɓace. To duk irin wannan ni da Allah ya tsare ni bani da wani samu wannan matsalolin ba, saboda na wadatu daga irin abin da Allah ya hore man. Sana'ar alhamdulillah tana samar man da ainihin buƙatuna na yau da kullum. Alhamdulillah na same su a cikinsu kuma ina samu.
Agoganni da jama'a suke kawowa kala daban-daban daban, iri daban-daban.
Na.
Wani irin ƙoƙari kake yi wajen ganin cewa kamar yadda ka faɗa ɗin akan ɗan samu matsala da wani, wani kuma ba a samu matsala? Shin duk agoganni aka kawo maka, kana iyakacin ƙoƙarin ka ganin cewa an go wani abu, dan misali na kawo agogona, wannan ya kawo, duk wanda ya zo kana iya gane wancan wannan agogon wane ne, wannan agogon wane ne?
Eh to, wannan gaskiya akwai wani al'amari a cikin sana'ar, watan duk wanda ne mu'amala da shi sau ɗaya, to insha Allah ba na mance komai na shi. Duk lokacin da ya zo, akwai wanda sun ba da agogo, ina jin akwai ba da daɗewa nan ba ɗan ƙaramin tarihi, akwai wanda ta kawo min agogo nan a nan wurin da nake zama. Agogon nan tun da ta bani shi ta tafi, ba sake waiwaya na ba haɗu da ta sai da aka shekara 13. Kuma Allah da ikonsa wucewa kawai za ta yi, ina ganin ta na kira ta. Na ce mata, "Hajiya ki zo, aba ina ganin akwai wani agogo da kika taɓa bani, kuma har yanzu agogon nan ba ki zo kin karɓe shi ba." Sai mamaki ta ce, "Eh lalle haka ne, an yi haka." To a wannan lokacin na ce mata ta dawo ta zo ta karɓi agogonta washe gari. Na kuma je na fito mata da shi, ta gani ta yi mamaki, ta jinjina, ta ce, "Ah, yanzu wannan agogon," ta tabbatar ta ce, "Kaga agogon nan to tun na aure na ne. Kuma gashi lalle na zo da." To ina jin ina nan har mutane ta riƙa kawo su zo su gani su yi mamaki, "Ah, ya aka yi wannan ya karɓi kayanki har tsawon wannan lokaci kuma kin dawo kin zo kin samu abinki a nan? Wani irin mutum ne wannan?" Ce to ai hajiya na wannan agogon ba abin da zai ma'ana in yau sai da shi ne na yi ba zai fidda ni daga cikin halin rayuwa ba. So don haka ije shi, ijiyansa da kuma riƙe shi ga mai shi har yau gashi Allah ya kawo ki kin zo kin karɓi abinci. Ni wannan shine babban ribata da nasarar da nake ma Allah godiya a kansa. Duk lokacin da mutum ya bani, to zan iya bakin ƙoƙari na in ga na kula mashi da shi, na zo mashi. Dan ina jin a yanzu nan inda wuri zan nuna maka agoguna ga su nan da yawa na mutane wanda wasu ma wani shekara 3, wani shekara 4, shekara 5 bai dawo ba, kuma insha Allah yana nan a ajiye. Duk lokacin da ya zo in Allah zan ƙoƙari zan bashi kayan shi.
Masu kallon tashar NTA Hausa, kun ga yadda hiranmu take kasancewa da shi Malam Adamu mai gyaran agogo, da irin bayanai da yake mana yadda aka yi fara ita wannan sana'a da irin nasarori da ya samu a cikin ita wannan sana'a ta gyaran agogo. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ci gaba.
Albishirinku masu kallonmu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E Ku band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
'Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. A Ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To Malam Adamu, yanzu mun dawo daga ɗan takaitaccen lokaci. Shin yanzu idan aka kawo agogo ɗin gyara ɗin, idan ka tashi, wani irin ya kake ka fara gano shin wani matsala ne a jikin wannan agogon domin ka gyara shi ɗin?
Na'am.
Sai ka ɗan nuna mana a taƙaice yanda kake ɗan gyaran.
Na farko, kaman yanzu wannan agogon a gan shi automatic kenan wannan. Yauwa, injin ɗin shi automatic ne. Ina iya fahimtar matsalolinsa ta hanyoyi mabambanta. Na farko, abin da ya fi saurin ba da matsala a cikin wannan agogon shine akwai abin da muke ce mishi balance wheel. To balance wheel ɗin nan wani lokaci sakamakon faɗuwa ko bugun wani abu a hannun mutum yana da ainihin key wanda yana iya karyewa. So ina iya fahimtar matsala daga nan. Sannan akwai abu na biyu da muke ce mishi gatari. Wannan gatari shi ma yana daga cikin abin da yake saurin kawo matsala a cikin shi agogo automatic. Wannan gatari shi ma yana da ainihin pin wanda pin ɗin nan yana iya ɓallewa. Idan ya ɓalle, to balance wheel ɗin ba zai taɓa samun balance ɗin da zai kaɗa ba. To rashin kaɗa wannan nasa kuma, na farko ina fahimtansa ta hanyoyin wannan karyewan, zan je in duba wa'innan wuraren. Yayin da na duba na ga tsini ɗaya ya ɓalle daga ciki, to na san ya riga ya samu matsala, yanzu sai dai canza shi. Akwai kuma wanda yana iya gyaruwa, za a iya cire abin da ya ɓace ɗin don a yi replacement da wani. Yauwa, duk da muna samun spare part na kayan gyara wanda ana siyar da su. Yanzu kaman wannan shi muke ce ma general quartz. To a duk spare part ɗin akwai fuse ɗin shi, akwai coil ɗin shi, akwai abin da muke ce ma center pole, akwai minute hour da sauran ainihin tsinken winding, dukkansu ana samun su, akwai spare part ɗinsu, muna siyan su a kasuwa ana sawa. Yauwa.
Malam Adamu, daga lokacin da ka fara sana'a na gyaran agoguna, shin akwai wasu yara wanda ka zauna da su ka koyar musu, wanda kuma har su ma ka sallame su, yanzu su ma suna zaman kansu?
Eh, alhamdulillah, akwai yara gaskiya wanda na koyar da su wannan sana'a, kuma har yanzu suna nan suna yin sana'a, suna cin gajiyarsa. Kuma alhamdulillah, sakamakon ainihin abin da suka ƙaru da shi na riba, har yau muna zumunci da su, muna mutunci da su. Inda ina da yaro yanzu haka wanda yake ba nan garin yake ba, akwai wanda yana ɗan Benue ne ma, mun haɗu da shi a nan garin kuma ya koyi wannan sana'ar. Sannan akwai ƙannena, akwai wasu daban wanda mun haɗu a nan sun yi sha'awar sana'an sun koya, amma gaskiya tun daga kansu wa'innan fa ba a samu masu zuwa suna tsaya su koyi wannan sana'ar ba daga cikin ainihin yara matasa. Kusan wayannan lokutan su baya can lokacin da muka zo muna wannan sana'a a nan garin, Allah ya haɗa mu da su kuma sun koyi sana'a, sun je sun ci gaba da yin ta, har yau ma suna cikin sana'a suna yin ta su ma.
Eh. Wane irin ƙalubale kake fuskanta ko kuma ka fuskanta a cikin ita wannan sana'a ɗin?
Eh, akwai ƙalubale a cikinta gaskiya. Don babban ƙalubalen shine na farko, a yanzu dai matsayin da muke ciki a wannan harkar, kusan agoguna sun canza. Sun canza daga ainihin aminci da quality da ake da shi na agoguna, wanda wannan ƙalubale ne babba. Da muna zagewa ka tsaya ka yi aiki a wannan sana'a har ka ji cewa eh lalle ka ma gaji sakamakon aikin da yake gabanka, ka ƙoƙarin ka samar da ainihin daidai akan agogo. Wanda in ka kalla agogunan da muka koyi gyara da su da, kamar irin agogon da na lissafa can baya, injinan da na lissafa can baya, a yanzu babu irin wa'innan. Kusan duk sun haɗe injinan agogo yanzu bai ɗaya akan wasu ababe wanda suke na kaman a ce analog. A analog ɗin ma a koma da ɓangaren digital kuma haka nan. To haka ya sa ainihin ƙalubalen da ke cikin aikin yanzu kusan da yawa abubuwa suna zuwa replacement ne. Suna zuwa replacement ne. Za ka ga yanzu kaman a yanzu ka ga nan injinan agogo ne wannan haka, wanda kusan duk agogon da ya lalace, to kusan za ka samu in ba zai gyaru ba, za a ce maka kawai ka canza injin shi. Sannan na biyu, sun koma injinan suna yawan yin shi na roba. Ba kamar da ba wanda an yi injina na ƙarfe ne masu quality, wanda har mai gyara ma yana da ta cewa a cikin aikin agogo. Eh, amma yanzu an samu rauni akan haka. Ƙalubale ne babba wanda kuma samun hakan ba a sami abubuwan da suke replacement ɗin ainihin kayan da ba. Sai dai wasu ɗan ababen da ba a rasa ba na yanzu wanda duk za ka gansu injinan roba ne ake ta yin su a cikin agogo. Za ka ga agogo solid, agogo quality wanda da ka san shi, da ka gan shi za ka ce ka ga agogo. To amma yau da ya zo hannunka in ka buɗe shi sai ka ga injin ɗin shi roba ne.
To Malam Adamu, ya muhimmancin ita wannan sana'a ga al'umma?
Eh, a sana'a nan alhamdulillahi tana da muhimmanci, don a ƙarƙashin ta akwai abubuwa da yawa wanda nake fa'idantuwa da su, wanda kuma na ci amfanin su. Na ɗaya dai, wannan sana'ar tsawon shekarun da na faɗa ina yin ta, gashi har yanzu ina yin ta. A cikinta ne aure, a cikinta na mallaki muhalli wanda nake zama a cikinsa, a cikinta kuma har yau na kai matsayin da ma ni ma na aurar da 'ya'ya, wanda na tarbiyyanci 'ya'ya, na haifi 'ya'ya a cikinta, na kuma tarbiyyance su har na aurar da su, kuma wasu ma suna makaranta suna karatu, wanda duk a cikin wannan sana'ar nake samun wannan fa'idar da wannan amfanin. Eh.
To, Malam Adamu, menene burinka a cikin wannan sana'a, ita ta sana'a na gyaran agogo?
Eh, babban burina a cikin wannan sana'a, buri yana da ɗan yawa, amma dai a taƙaice ina fatan a ce wannan sana'a ta sami ainihin karɓuwa a idon matasa a yau ma, wanda yake da yawa suna kallonta kamar wata sana'a ce wanda yake an daina yayinta ko an fita daga cikin ainihin system, tsari irin nata. A'a, har yanzu tana nan tana yi, ana kuma samun ainihin nasarori a cikinta mai tarin yawa. So ina fatan a ce wata rana a samu fa'idar da za a samu tallafa ma masu irin wannan sana'o'in da ababen da suke nema, kaman kayayyaki irin na sana'a yau na zamani, wanda idan da za a same su, to hakan zai taimaka wajen faɗaɗa basira da tunani. Zai iya yiwuwa ma a cikin wasu ababen da ma kila yau ba a samun su a nan, mai gyara zai iya yi ƙoƙari ya ga ya samar da nashi technology ɗin a kansa domin ya samar da abin da zai iya maye gurbin wancan ɗin. Wacce kuma akwai irin wannan ɗin. Don akwai bawan Allah da muka yi kasance tare da shi, watan wannan abin da ake ce ma balance wheel ɗin nan, wani abu ne gashi waya za ka gan shi mai kaɗawa yana rawa. To amma Allah ya hore mishi basira da yanda Bature ya naɗa wannan abun, yau in ya lalace yana iya miƙar da shi, ya kuma sake naɗa shi, ya kuma sake naɗa shi, ya dawo daidai, ya ba da aiki accurate kamar yadda ake so na ainihin agogo. Wanda wannan wani baiwa ne gaskiya Allah ya masa. Yauwa. Eh, wannan shine gaskiya daga kaɗan daga cikin ainihin nasarar.
Wani kira za ka ma matasa domin su ma su kama sana'a irin naka da ma wani sana'o'i domin dogaro da kansu? Tun da dai gashi kaga wannan agogo ne shi wanda gashi nan yanzu na ga ka zo kusan kamar cewa an gyara shi ko kuma ana ƙoƙarin gyara shi, tun daga agogo daban-daban, ga nan wani ma daban shi ma, duka a cikin ita wannan sana'a da kake. Wani kira za ka ma matasa domin su ma su kama sana'a domin dogaro da kansu?
To gaskiya ina kira ga matasa da su rungumi sana'a kuma kar su raina sana'a. Watan duk yanda kake ganin sana'a yau a cikin rayuwa tana da muhimmanci, kuma ainihin waɗannan sana'o'in hannu na akwai albarka cikinsu sosai. Yauwa, wani abun baka sanin shi ne sai ka shige shi, kana ta daga nesa sai ka riƙa mai yin shi kallon kamar yana wahala, kamar ba wani abu da zai iya tsinanawa. Alhali kuma shi da yake yin ta shi ya san sirrinta. Tun da ka ga ya fito yau, ya fito gobe, ya fito jibi yana yin ta, to akwai alfanu a cikinta, akwai kuma fa'ida cikinta, wanda yake shi sana'ar hannu na farko akwai albarkan da zai za ka aikata abin da hannunka za ka same shi, wanda yake addu'a ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi ma duk wanda ya fito ya yi sana'a da hannunsa, ya nemi abin da zai ci, ya roƙi Allah ya sa mai albarka a cikinsa. So, to alhamdulillahi, ana ba matasa shawara da su riƙi sana'a, su kama sana'a.
To, Malam Adamu, muna godiya da kasance da mu a cikin shirin Matasa da Sana'a. Da fatan mun sake neman ka za ku sake zuwa ka sake ba mu lokacinka domin mu sake tattauna a cikin wannan shiri na Matasa da Sana'a daga NTA Hausa daga birnin tarayya Abuja. Mun gode sosai, Malam Adamu. To, masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirin Matasa da Sana'a, kun ga yadda hiranmu ta kasance da shi Malam Adamu mai gyaran agogo. Kun ga irin nasarori da ya samu a cikin wannan sana'a da kuma irin ƙalubale da kuma yadda ya fara ita wannan sana'a da kuma irin jan hankali da ya ma matasa su ma su shiga cikin irin sana'o'i domin dogaro da kansu. A madadin babban baƙonmu shi Malam Adamu ka zo wajen sana'ar shi muka hira da shi, dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku. Ni da na shirya na gabatar, Yusuf Audu Sarkin Gishiri, ke cewa a kasance da mu wani sati domin ganin wani sabon shirin. A ci gaba da kallon tashar NTA Hausa, abin alfaharinmu.